Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Littafin So don Rayuwa, kashi na 18. Girgiza kai kurun mama take tana dariyar kalaman Isha. Sannan ta ce, to kuwa ba za a yi wannan abin kunya da ni ba, yadda kowace mace take haƙuri ke ma haka nan za ki bi ayari gobe in Allah ya kai mu ki bi angonki zuwa gidan aurenki. Mama ta faɗa tana danne kewar ɗiyar nata ita ma da ta je na taso mata tun yanzu ma kenan, sai dai ba za ta biya mata ba. Za ta yi amfani da wannan lokaci ta sake nasiha da kuma hannunka mai sanda ga ɗiyar nata akan aure da ma karatun da ke cikin zamansa, domin ba wai ana yi bane na wani lokaci ba, shi aure ana yin sa ne na lifetime gaba ɗaya. Allah kuwa ni dai kam da gaske nake mama, na san Yamir ba zai ƙi ba idan na faɗa masa ra'ayina, saboda yana so na kuma zai so duk abin da ni ma nake so. Ganin dai da gaske duk yadda maman ɗin ke yi da Isha kan ta fahimta amma sam ta gagara, ya sa mama ma fahimtar abin na Isha ma fa har da zallar ta ɓara. To fi sabilillah idan ba haka ba, ina ta taɓa ji an yi haka, ai ƙwara su je can su tare a gidansu ma sa fi sakewa da juna. Ai kuwa buɗar bakin mama sai cewa ta yi, ni ma kuma sai aka ce miki ci gaba da zama a gidan zan yi ba? To idan ma wasa kike, ƙwara ki tsaye da hankalinki wuri guda ki bi mijinki can gidanku, dan ni ma nawa mijin insha Allah zan bi nan ba da jimawa ba. Zaro ido Ishin tai tana ƙoƙarin sakin dariya, sai kuma ta yi saurin saka hannu ta toshe bakin nata. Idanu waje take duban maman kafin ta ce, la mama wai. Sai kuma ta yi shiru tana dariya. Murmushi mama ɗin ta yi, ta ce, ba na son shirme fa, to mene za ki ce kika fasa har da wani riƙe baki? Ita dai Isha bata iya cewa komai ba, saboda Allah kaɗai ya san irin farin cikin da take ciki, domin ji take kamar a mafarki wallahi. Wai mamanta ce take magana akan lokaci kawai take jira domin ta koma gidan mijinta wato mahaifin Isha? Sosai matuƙa abin ya yi ma Isha daɗi har ta kasa ɓoye farin cikinta. Daga ƙarshe dai ta bi lamarin da fatan alkhairi kawai. Ita kuma mama sai ta yi amfani da wannan damar ta hanyar yi ma Isha nasiha mai ratsa jiki sosai akan rayuwar aure da ma ita kanta duniyar baki ɗaya. Sosai abin ya taɓa Isha domin sai take ganin kamar wani abin ne zai faru. Abin mamaki hakan ma yasa sai da ta yi kuka. Daga ƙarshe dai mama ta lallashe ta. Sosai suka ɗan taɓa fira kafin bacci ya ci ƙarfin idon Isha. Hakan yasa suka haƙura da firan ba don sun so ba. A tare uwa da ya suka kwana kowacce zuciyarta cike fal da tarin tunane-tunane barkatai. Washe gari zuwa ƙarfe 9:30 kam sosai Isha take ban kwana da 'yan uwa lokacin da ta gama shiri tsaf domin tafiya airport su hau jirgi zuwa Lagos. Kasancewar ita da angon nata kaɗai za su yi tafiyar, yasa Samir ɗin bai takura ba, ya bar ta ta yi sallama da danginta a nutse, musamman ma da ya san irin so da ƙaunar da ke tsakaninsu. Da ma da aka fara a lokacin rungume ta Isha ta yi tana hawaye da faɗin za ta yi kewar tsohuwar. Ita ma kuma Majodda duk irin dauriyar da take sai da ta ji ƙwalla domin Allah ya sani ta matuƙar shaƙuwa da jikar tata wato Isha, domin kaf cikin jikokinta bata yi ma kowa kuma bata haɗa soyayyar da take yi ma kowa da ta Isha ba. Ta yiwu haɗuwar jini ce kawai ko kuma saboda yadda rayuwar Ishan ta kasance da yadda ta taso musamman da ta kasance mai yawan laulaye-laulaye na ciwo ya sa ba su taɓa tunanin ma za ta kawo haka ba. Domin akwai lokacin da Isha bata wuce shekaru 17 ba, lokacin ta kammala secondary school ba jimawa kenan, ta yi wani zazzafan ciwon da ya tada hankalin kowa har abin ya kai ga an fitar da ita ƙasar waje. Cewa likitocin ma suka yi wai da wuya ta haure shekaru 20 a raye, a yadda dai bincikensu ya nuna musu game da ciwon nata. A lokacin ba ƙaramin tashi hankalin su ma da ya yi ba, duk da sun san Allah shine mai rayawa da kashewa, sai dai fa a lokacin sun karaya, ganin yadda Isha ɗin tunda ta taso mai yawan ciwo ce, da kuma jin abin da likitocin suka ce, shi yasa a firgice suke gaba ɗaya. Yayin da shekaru suka ci gaba da gudu har ta kai Isha ta kai shekaru 20, abin nata kuma ya kasance ne duk shekara kamar ibada, sai ciwon nata ya taso. To haka ma a lokacin gaskiya har an cire rai da Isha, sai kuma cikin ikon Allah ta gyare kamar bata yi ciwo ba. Sai dai duk da hakan hankulansu bai kwanta ba, har sai da ta kai takin da take yanzu, shekarunta 21 tana dab da shiga da biyu, kuma har yanzu ba wai ta warke gaba ɗaya bane daga ciwon nata, domin incurable ne, sai wani iko da buwaya na Ubangiji kam. Ganin yadda Majidda ta yi nisa a duniyar tunani, ya sa mama da ke kusa da ita ta ɗan kamo hannunta tana murmushi da ya fi kama da na yaƙe, domin ko Majidda bata faɗa ba, ta san akan me take tunanin. Mu gode wa Allah Majidda, domin shi ne abin godiya, kuma iko da buwayarsa ce ta sa shalelenmu ta yi tsawon rai har haka, gashi yau mun ga aurenta. Jinjina kai kurun Majidda ta yi tana ɗan murmushi.
Domin ta san tana buɗe baki wataƙila ita ma kuka za ta yi na farin ciki amma. Haka dai Isha ta ci gaba da bin 'yan uwan nata ɗaya bayan ɗaya suna sallama da juna, har ta kai kan Basma matan Umar. Ta sha mamaki kam da ta ga da hawayenta Basma take neman yafiyarta akan duk wani abu na rashin jin daɗi da ya taɓa giftawa tsakaninsu. Duk da Isha ta ɗan yi mamaki, sai kuma ta basar ta kuma ce ta yafe mata. Sai dai abin da ba a sani ba shine, Basma tana tsaka da farin ciki na auren Isha akan za ta yarda ƙwallon mangoro ta huta da ƙuda, ma'ana dai bata da wata fargaba da ya yi saura game da Ishan da kuma mijinta Umar. Kwatsam a daren jiya Umar ɗin ya zo mata da wani zance akan wai aure zai ƙara. Kuma ko da bai samu Isha ba, ai hakan ba shi yake nufi da ya haƙura da auren ba, saboda haka gwara ma ta yi shiri na tarbar amaryarsa nan ba da jimawa ba. Ai kuwa dai ba irin tashin hankali, mita da kuma masifar da Basma bata yi ba da jin wannan batu na ƙarin auren da Umar zai yi, sai dai kuma ya masifar shayar da ita ruwan mamaki, domin shi ma jan ido ya nuna mata. Sannan ya ce muddin ba tikitin rabuwa da shi za ta yanka wa kanta ba, to gwara ma ta lafa masa akan batun auren dan bata isa ta hana ba. A take-takensa kuwa ta fahimci lallai da gaske yake, hakan ya sa hankalinta ya tashi, domin bata san wata kalar mace za a kawo mata ba. Tsoronta ma kar a kawo wacce za ta yi ƙoƙarin raba ta da gidan, domin ta san wannan ne burin da yawa na 'yan matan wannan zamani. Ba su san wahalar da mace ta sha ba tsawon zamanta gidan mijinta. Su dai kawai wasu burinsu suna shiga su yi waje da ta ciki tsabar son zuciya da shaidanci a gidansu ya girma. Allah ya kyauta. Wurin ne kuma ya ɗan yi shiru, dama kuma tsaye suke a compound na gidan kwansu da kwarkwatansu. Lokacin da Isha ta hango Fawaz yana fitowa daga gidan tare da Umar, shi ne fa wurin ya yi shiru don ganin abin da zai faru. Domin dai kowa ya san dukkaninsu sun so shalele a baya, Allah ne ya nufa ba rabon ɗaya daga cikinsu ba ce itan. Ɗan jim Isha ta yi tana ɗan duban su, yayin da duk takun da suke domin ƙarasowa wurin yake haɗe da tafiyar bugun zuciyarta. Allah ya sani tana son su duka sosai a matsayin 'yan uwa, amma kuma duka kallon da take yi musu kenan. Shi dai Fawaz tana kiransa da uncle ne, kasancewar tun tana ƙarama yake bata kulawa, kuma tana jin daɗin kiransa da hakan. Ware idanun da ta yi bayan ta buɗe, ya yi daidai da ƙarasowarsu wurin. Kowanne fuska cike da annuri, hakan kuma ya kwantarwa da kowa hankali har ita kanta Ishan. Muna fata ba wani laifi muka yi ba, da shalelin tamu take shirin tafiya ba tare da mun yi sallama da juna ba, sannan kuma muna taya ta da fatan alkhairi. Suka faɗa a tare kamar dai sun tsara abin tun kafin su iso, sai dai ba haka abin yake ba. Kawai dai kowannensu ya ajiye duk wasu makaman yaƙi ne, sun haƙura da Isha, za kuma su jure su taya ta murna tare da fatan alkhairi. Sai dai tabbas sun sani sun yi rashi babba da ɗayansu bai mallake ta ba, saboda Isha ta cika mace ta ko ta ina, ba ƙaramin alfahari mutum zai yi ba muddin ya same ta. Su kenan da suka yi tunanin haka, sannan suka kama hanyar gaskiya. Domin shi kan Latif ma tun da aka fara hidimar bikin ba shi da buri sai dakatarwa, sai dai ya san ko gigin hauka ne ya ɗibe shi, ba zai tare ango Samir da wani zance ba, domin bai manta ɓalla masa hannu da ya yi ba. Ita kuma ma da duk yadda ya so ya yi mata bayani ko kuma ya yi wani abu da zai bata tausayi har ta ji ta canza shawara ta kuma aura masa Isha, duk ya yi, amma fitinanniyar tsohuwar ko ta kansa bata bi ba. Mamako ya san ko giyar wake ya sha ba zai tunkare ta ba ma da zancen, domin Allah ya gani tuntuni wani irin ƙwarjini na musamman maman ɗin take yi masa. A hakan ne kuma ya addabi kansa da shaye-shaye ba dare ba rana, har ya je can headquarter nasu na sojoji ya tafka mugun barnar da ya sa sai da aka saka wasu jibga-jibgan sojoji da dama haushinsa suke ji. Suka yi masa duka ya yi lilis, daga nan kuma aka kwashe shi aka kai rehabilitation center, akan ba za a fito da shi ba har sai ya gyara halinsa ya kuma san menene rayuwar ta ƙunsa. Kuma duka wannan hukuncin dadinsa ne ya yanke, domin ya gaji da shashanci da jan magana da ko da yaushe Latif ɗin ke yi masa. Duk da shi ne babba cikin yaran familin gaba ɗaya, sai dai ba shi da halin kirki sam. Umar da ya matuƙar ƙoƙarin wurin danne duk wani abu da ke taso masa, ya ɗan yi mata side hug, sannan ya furta, "Masha Allah shalelen mama, na taya murnar aure, Allah ya baku zaman lafiya." Ba Isha ba hatta sauran mutanen wurin sun ji daɗi da ganin haka, shi yasa duk aka amsa da amin. Congratulations our sweetie and all the best, fatan rayuwar aure mai cike da albarka. An a bani dama please, wannan karon dai na yi abin arziki wanda kuma ya dace da sunan uncle ɗin da ake kira na. Wato dai a bari da kaina na tuƙa sweetie har zuwa airport. Sannan kafin nan ina mai roƙon wata alfarma. Fawaz da ya kawo nan a maganar ya ɗan dakata tare da mayar da dubansa saitin Iman da ke tsaye, ya ɗan saki murmushi kafin ya ce, "A taimaka a dube ni, tun da na rasa sweetie, a taya ni addu'a da fatan na samu Iman sweet pie cikin sauƙi, ina kuma fata wani bai yi min shigar sauri ba.
Maganar nasa da kuma yadda ya ƙarasa yana wani rauni da fuska kamar wani abun tausayi, ya sa duk aka yi dariya. Ita kam Iman da sauri ta yi ƙasa da kanta cike da kunya tana ɗan murmushi. Isha kam tsabar farin ciki bakinta ya ƙi rufuwa, sai washewa take kamar gonar auduga. Tun kamin ma Fawas ya ƙare zancen gyaɗa masa kai kurum take, lokacin da ya kai ƙarshe kuwa, ai da saurinta ta juya tare da kama hannun Iman cikin nata. Ta ce, "Ni kam za ka samu supporting ɗina 100% kuma zan taya ka wannan yaƙin, uncle, saboda haka kar ka wani ji ka damu." Fawaz ya saki murmushi cike da jin daɗi yana kallon Iman. Hakika tun da ya rasa Isha ba zai yi kuskuren macen da tafi kusa da ita, kuma kusan komai nasu ya zo ɗaya ba ta kubce masa. Yana fata idan ma ita ɗin ba rabonsa ba ce, to Allah ya bashi ikon jurewa. Daga haka kuma ba tare da wani ƙarin ɓata lokaci ba, amarya Isha ta shiga cikin rantsatsiyar motar da aka ware domin ita, hannunta makale cikin na aminiyar tata wato Iman. Kamar kuma yadda Fawaz ya roƙa, hakan ce ta kasance da kansa ya tuƙa motar da amarya ke ciki, ya kai ta har airport ɗin. A can kuma suka haɗu da ango da tawagarsa da suka yi masa rakiya. Sai haɗewar amarya da angon cikin shiga kala ɗaya, abin ya masifar ba da citta. Tuni 'ya'yan midiya sun fara nasu aikin, wato ɗaukar bidiyo da pictures na amarya da ango, suna ɗaurawa kafafen sada zumunta musamman ma TikTok da Instagram, domin ta nan abin ya fi trending kamar an ƙyasta ashana. Wani abin birgewa kuma shine yadda Fawaz ya kama hannun Isha da ke sanye cikin gaba ɗayanta cikin shigar alfarma kuma shigar Hausawa. Domin wata arniyar atamfa ce mafi ƙololuwar kyau da aka yi mata wani ɗinkin doguwar riga fitted da ya zauna mata ɗas, kuma hannun rigar mai dogon hannu ne. Hannayenta da ƙafafunta sun sha baƙi da jar lalle, kowanne a inda ya dace. Sai ɗaukar ido take musamman ma yadda tun daga sarƙar gwal, ‘yan kunne, abin hannu shi ma na gwal, haka ma zobe da ke hannunta suke ɗaukar shani, gwanin birgewa. Ga wani wadataccen ɗauri da aka yi mata, sannan aka saka faffaɗan lufaya ta rufe jikinta rub, shiga dai kalar ta mutunci da girma, domin har wata alkyabba aka ɗaura mata a sama. Shi kuwa uban gayya, shi ma sanye yake cikin manyan kaya na Hausawa, launin kayan ya ɗan yi shige da atamfar jikin Isha, da suka yi masifar dacewa a jikinsa, suka zauna ɗas, sai ma yadda ya kafa hular ya turo ta gaba, sai ta yi kamar ture ka gatsiya. Sun kasa daina kallon juna tun lokacin da Fawaz ya haɗe hannayensu wuri guda, tare da ƙara damƙawa Samir amanarta, a cewarsa matsayinsa na yaya kuma onkul a gare ta, hakan kuma da ya yi ba ƙaramin burge kowa ya yi ba. Daga ƙarshe dai an yi sallama, zuciyoyin kowa cike fal da farin ciki. Amarya da angonta suka shiga jirgi zuwa lokacin da aka fara sanarwa akan tashin jirgin. A taƙaice dai daga dangin ango har na amarya ba su bar airport ɗin ba har sai da suka ga tashin jirgin nasu, sannan kowa ya kama gabansa cike da farin ciki. Ta ɓangaren ita da Yalina ma shirye-shiryen komawa Misra wato Egypt suke, saboda sun kammala abin da ya kawo su. Dama biki ne kuma an yi an gama cikin yardar Allah, jirgin yamma suka bi sai Egypt. Haka ma ta ɓangaren su mama, zuwa yamma duk sauran 'yan uwa da suka rage sun tattafi. Mansion ɗin ya dawo yadda yake, sai kewa kawai da aka bar su mama da shi. Suwiti an Yamir, lokacin da suka shiga cikin jirgi hannunsu cikin na juna a ɓangare na musamman da iya su biyun ne a ciki. Hakan ya sa Isha ta ɗaura kanta akan kafaɗar Samir ɗin, tana faɗin, "Hubbi, na gaji sosai." Samir ya yi murmushi yana ɗan tallabota yadda za ta ji daɗi. Ya furta, "Ayya, sorry baby, ya bacci kin ji, I love you." Ya faɗa tare da sumbatar goshinta. Ta yi murmushi cike da jin daɗi tana jin yadda yake ɗan murza hannunta da ke cikin nasa. A hankali ta furta, "Ina son ka ya Miyar." Haka dai suka kasance cikin ƙaunar juna har jirgin nasu ya ɗaga a gajimare zuwa Lagos, da kuma lokacin da suka sauka a birnin Lagos. Da hakan ya buɗe babi na sabon soyayya da ninkuwa da kula ga junansu. Domin a ƙerarren gidan Samir da ke Victoria Island suka yada zango, suke kuma ɓarje amarcinsu cikin so, ƙauna, tarairaya da kuma kula ga juna. Domin kwanaki 3 da suka biyo baya har wata 'yar ƙiba suka yi. Domin ko da yaushe suna manne da juna suna shan soyayya, abin da sai wanda ya gani. A ranar da suka cika kwana 3 a Lagos ne kuma suka bi ta private jet na Samir domin zuwa honeymoon nasu kamar yadda suka tsara. Tafiyar awa 4 ce ta kai su ƙasar Egypt. Lokacin da jirgin nasu ya fara landing na sauka, da wani irin sauri Isha ta damƙi damtsen hannun Samir tana ƙanƙame shi gam, domin a cikin barci ta jiyar da jirgin ya fara landing na sauka. A cikin ƙirjinsa gaba ɗaya ya shigar da ita cikin jikinsa, ganin kamar ko ta ɗan tsorata ne. A hankali ya fesar da wani sassanyar numfashi lokacin da jirginsa ya daidaita tsayuwarsa a ƙasar Egypt ɗin. Hannuwansa cikin nata ya fara taka step na farko, wanda ya fito da kansa sararin garin Egypt ɗin.
Cikin nutsuwa da kwanciyar hankali Isha ta shiga ƙare ma garin Egypt ɗin kallo tamkar bata san shi ba. Domin kuwa wannan shine zuwanta na biyu ƙasar. Ta shiga ƙare ma garin Egypt ɗin kallo. Ya ilahi! Isha ta faɗa jin wata iriyar ni'imtacciyar iska na ratsa dukkan sassan jikinta. Wani irin amintaccen numfashi mai cike da yanayin sauƙi ajiyar zuciya ta shiga saki. Wani irin lumshe idanunta ta yi, jin wani irin sanyin da ya fara ratsa ilahirin jikinta. Matse jikin nata ta yi wuri guda, tana kuma shigewa cikin jikin Samir ɗin. Cikin sanyin da ya fara ratsa jikinsa shi ma ya shiga ɓalle a ninayen gaban jaket ɗin da ke jikinsa. Gaba ɗaya ya ƙarasa rungumo ta zuwa jikinsa, yana mai da gaban rigar nasa ya rufe rub a cikin rigar sanyin da ke jikinsa. Wasu haɗaɗɗun fitanannun manyan motoci ne suka faka a gabansu, wanda ke ɗauke da tambarin sunansa ɗoɗar a jikin duka motocin, inda suke ɗauke da "Welcome Mr. Mrs. Samir Uthman Kampalas" cikin wani irin salon ƙawatuwa. Kai tsaye wata kafarar Mercedes E200 model 2025 aka buɗe musu ya shiga, har zuwa lokacin kuwa Ishan na manne da jikinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa ƙayataccen two-store building nashi, sosai ta wani kalan lafewa a jikinsa, don sosai ƙaunar garin ya sake shigarta. Ga wani irin daɗi na musamman, da farkon shigarka garin ma za ka ji wani irin shauƙi na ɗibarka. Domin garin ƙarshe ne wajen haɗewa lamba ɗaya ma kuwa. Guards nashi ne suka buɗe musu gate na gidan. Da ke dare yayi, wanka kawai suka yi sai abinci marar nauyi da suka taɓa, nan barcin gajiya ya yi awon gaba da su. A washe garin ranar tun ƙarfe 9 na safe suka fita zaga gari da kuma gidan Um, kasancewar ya ce shi ba zai zauna gida ɗaya da Um nashi ba. A can suka fara yada zango, sai yamma lis da magariba suka mata sallama suka tafi. Duk yadda ta so su zauna su yi dinner na dare, ya ce a'a, idan sun fita sun ci a waje. A wani haɗaɗɗen wurin shan kofi suka yada zango. Filter Coffee Not People. Babban wurin shan kofi kenan lamba ɗaya wanda ya tattara komai da komai. Wuri ne na musamman wanda ba kowanne mutum ne yake da zarrar shigarsa ba. A nan suka yada zango, ai kuwa nan ma sun ɓata lokacinsu, sai dare can sosai suka dawo gida. Shi ne ya fara zuro kafafunsa zuwa wajen gidan. Ni'imtaccen ƙamshin flowers ɗin da ya shaƙa ne ya sanya shi ware lumsassun idanunsa. Ya Rab! Ya furta a hankali jin wani irin bakon yanayin da ya tsinci kansa a ciki, sanadiyar ƙamshin furannin da ya shaƙa. Cikin kamewa da son kawar da abin da yake ji a kanta ya yi ƙoƙarin ya danne hakan kamar a Najeriya, domin iya ɗan romance nata kawai yake, sai zallar soyayyarsa gare ta da ya nuna mata matuƙa. Hannunsa ya sanya cikin nata tare da miƙar da ita tsaye ta hanyar ƙarasa fitowa da ita daga cikin motar. Kai tsaye suna nufar cikin babban falonsu. Kowa ɓangarensa ya wuce domin shiryawa. Sai da ta fara yin sallah kana ta yi wanka. Kayan bacci ta saka daga cikin tare da ɗora after dress akan kayan baccin da ke ciki. A natsaye isa gare ta ba tare da ta san yana a wurin ba. Amma karon farko wannan shegen mayan kamshin sanda san baya taɓa ɓoyuwa ne ta ji ya shiga kanta. Unique kamshin da har ta mutu ta bar duniya ba za ta taɓa mancewa da shi ba, kasancewar ta cuɗanyu da shi ba karo ɗaya ba. Saukan hannuwansa kan soft gadon bayanta ne ya sanya ta buɗe idanunta, tana zuba ma hannun fararen eyes nata. Luf ta yi a jikinsa, kansa ya ɗora saman haɓarta, ya cusa hancinsa cikin wuyanta. Wani numfashi ya ja yana kai hannunsa ɗaya saman fuskarta, gently yake shafar fuskar. Ɗayan kuma yana mata covering ta hanyar zagaye ta da yayi. Lips nashi ya ɗora saman lips nata. Ji ta yi kafafunta na so magaza ɗaukar ta, ta hanyar fin ƙarfin tunaninta da ta ji abun na neman yi. Nan ya yi saurin taro ta jikinsa. Ɗaukar ta ya yi cilak sai saman lafiyayyen bed ɗinsu wanda ya gama gajiya da haɗuwa. Kai tsaye shi ma yana hayewa saman gadon. Lips nata da nashi ya haɗe yana mata wani kalan kiss irin mai motsa jikin nan sosai. Babu tsammani kuma ta ji ya zare lips nashi a nata tare da kama rigar jikinta tun daga sama har ƙasa yana raba ta gida biyu. Kash, laifin daɗi ƙarewa. A sanadin ƙarancin lokaci ba zan samu damar sanar da ku abin da ke shirin faruwa a daidai wannan gaɓar ba. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.